6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Kwankwaso ya musa jita-jita ficewa daga jam'iyyar NNPP. INEC ta ce ba gaskiya ba ne zargin ADC akan alƙalmar rajistar masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya. Gwamnan jihar Adamawa ya rattaba hannu akan dokar hatimi wajen harkokin gwamnati. A ƙetare kuwa, Amurka ta ce ta amince za ta makamai masu linzami fiye da na dala miliyan 800 ga Ukraine. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da har da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran na barka da asuba na wannan rana ta Juma da ke zama 5 ga watan Rabiul Awwal shekara 1447 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Dan takarar shugaban kasa a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba shi da wani shiri na barin jam'iyyar, duk da cewar ya ce ƙofa a buɗe take domin tattaunawa da sauran 'yan siyasa. Yayin jawabi a Abuja a taron kwamitin zartaswa na ƙasa karo na tara na jam'iyyar NNPP, Kwankwaso ya musanta jita-jita cewar yana iya sauya sheƙa. To hakan na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ke cikin 'yan siyasa na yankin kudancin Najeriya da jam'iyyar PDP ke dubawa a matsayin waɗanda za su iya mata takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ne ya tabbatar da hakan a jiya Alhamis lokacin da ya halarci shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels. Ya bayyana cewa Jonathan, wanda ya bayyana shi a matsayin mashahurin ɗan siyasa a yau, ya fuskanci tsangwama kafin ya tsaya takara a kakar 2025, amma daga baya kotu ta wanke shi. Ya kuma bayyana cewa akwai sauran 'yan jam'iyyar daga yankin kudu, ciki har da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, wanda suke da damar neman tikitin takarar. Ranar ku hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta ikirarin da jam'iyyar ADC ke yi cewa alƙalaman da ta fitar a rahoton mako-mako na ci gaba da rijistar masu kaɗa ƙuri'a ba alƙalama ne masu yiwuwa ba, musamman ma a tsukun lokacin da aka ambata. A ranar Litinin dai hukumar INEC ta bayyana cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 1.300 ne suka kammala rijistar farko ta hanyar shafin yanar gizo a cikin mako ɗaya da buɗe shirin. Sai dai kuma wata sanarwa dai ranar Alhamis daga kakakin ADC Bolaji Abdullahi, jam'iyyar ta bayyana cewa alƙalaman da suka fito daga jihar Osun kaɗai sun saɓawa gaskiyar ƙidayar yawan jama'a. A martanin da ya fito daga shugaban sashen wayar da kan jama'a na hukumar INEC Rotimi Oyekanmi a daren da ya gabata, hukumar ta bayyana cewa ba abin irin waɗannan alƙalama na rijistar farko ta yanar gizo ba. Babbar kotun jihar Rivers da ke zamanta a birnin Fatakwal a jiya Alhamis ta yi watsi da wata buƙata na ɗan lokaci da aka nema domin hana gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na ranar 30 ga watan Agusta, gobe kenan. Mai shari'a Stephen Jumbo dai a hukuncin da ya yanke ya bayyana cewa buƙatar ta rasa cancanta, saboda haka ya yi watsi da ita. Sai dai kuma Jumbo ya amince da wata buƙata ta ɗan lokaci domin isar da sammaci ga waɗanda ake ƙara ta wata hanya ta daban, amma ya umarci a ci gaba da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin kamar yadda aka tsara tun da farko. Ya kuma ɗage sauraron ƙarar har zuwa 10 ga watan Satumba na shekarar 2025. Lawyer Williams, wato Lawyer Williams Abayomi Stanley daga Fatakwal, shine ya shigar da ƙarar, inda shugaban ƙasa Bola Tinubu da babban lauyan gwamnatin tarayya sai hukumar zaɓe a jihar Rivers da shugabanta da ke cikin waɗanda ake ƙara. To a fanni na tsaro kuwa, Rundunar 'yan sanda a jihar Rivers ta sanar da cewa za a sanya doka ta wucin gadi kan takaita zirga-zirga a faɗin jihar a gobe 30 ga watan Agusta, a lokacin da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Mai magana da yawon rundunar, Grace Iringe Koko, ta shaida manema labarai a birnin Fatakwal cewa takunkumin zai fara aiki ne daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 6 na yamma, kuma zai shafi zirga-zirga ta kafa da kuma ta ababen hawa. Ta bayyana cewar dai takunkumin bai shafi ma'aikatan da ke yin ayyukan gaggawa a ranar zaɓen ba. To a jihar Kano kuwa, rundunar 'yan sanda ta yaba wani matashi da ya bayyana kansa a matsayin ɗan daba bayan da ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sandan yana mai bayyana aniyarsa ta tuba. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kano da SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa ya tabbatar da cewar matashin ya sanar da rundunar 'yan sanda talauci da kuma damuwa su ne suka jefa shi cikin tunanin aikata laifuka. Kiyawa ya bayyana cewar kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Dr. Ibrahim Adamu Bakori, ya yi wa mutumin nasiha kan illolin shiga harkokin laifi da kuma muhimmancin bin hanya ta halak wajen shawo kan ƙalubale da mutum ke fuskanta. Ita kuwa hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gurfanar da mutane guda tara a gaban kotun tarayya da ke Abuja bisa zarginsu da hannu a wasu harare da aka kai kwanan nan a yankin Yelwata da ke karamar hukumar Guma a jihar Benue da kuma waɗansu sassa na jihar Filato. A cewar takardar wato ta tuhumar dai, Haruna Adamu da kuma wani mai suna Muhammad Abdullahi na karamar hukumar Awe ta jihar Nasarawa tare da waɗansu da ke wato tserewa sun kai hare-hare akan mutane na ƙauyuka da dama, musamman ƙauyen Abinsi da kuma Yalwata, ranar 13 ga watan Yuni na shekarar 2025 da muke ciki. Hukumar ta DSS dai ta bayyana cewa laifin ya saba wa doka kuma za su fuskanci hukunci a ƙarƙashin sashi na 12 na dokar hana ta'addanci ta 2022. Haka zalika, wani dattijo mai shekara 75 mai suna Nambol Tali da wani tim Nan Manjo sun fuskanci tuhume-tuhume guda huɗu a bisa zargin saye da kuma sayar da bindigogi kira AK-47 ba tare da lasisi akan wato ba tare da lasisi ba akan kuɗi naira miliyan 3. A cewar hukumar ta DSS zai hakan ya saba wa sashi na 3 na dokar bindigogi ta shekarar 2024, kuma hukunci zai biyo baya a musamman ma bisa tanadin sashi na 27. Har yanzu dai ba a sanya ranar fara gudanar da cikakkiyar shari'ar ba. Tanar kuwa gwamnatin jihar Adamawa yanzu haka ta samu hatimi nata na kanta da aka amince da shi a matsayin damar hukuma da wata alama ta hukuma. Gwamna Ahmadu Fintiri ne ya sanya hannu akan dokar a ranar Alhamis wadda ta kafa kuma ta tsara amfani da hatimin. Hakan ya fito ne a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Humshi Nwosunko ya fitar. Fintiri ya bayyana cewar hatimin zai zama wata alama ta haɗin kai da tarihi da kuma burin jihar wanda zai tanada, wanda aka bayyana cewa za a tanade shi ne kawai domin harkoki da suka shafi a gwamnatance ko a hukumance. To kamar yadda aka yi a jihohin Imo da Ondo, gwamnatin jihar Osun ita ma ta haramta shirya bukukuwan kammala makaranta ga yara 'yan makarantun firamare da kuma karamar sakandare. Matakin a cewar gwamnatin jihar da na nufin rage wa iyaye nauyi na kashe kuɗi da ba su zama dole ba. Gwamnatin a wata sanarwa daga jami'in yada labaran ma'aikatar ilimi BC Lawani ta bayyana cewar da yawaitar shirya manyan bukukuwa a matakin karatu irin wannan ya zama hanyar ci kawai ta tatsa kuɗi da kuma kashe kuɗin da ke jefa iyalai cikin dogaro da wato cikin dogon kashe kuɗi, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Saboda haka ya buƙaci makarantu da su fi mai da hankali wajen ci gaban ilimi da kuma muhimman nasarori maimakon shagulgula da ba su zama dole ba. Ana shan labaran ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai tausayi da jin kan al'umma, wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo, domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci, domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Masu magana kan ce duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, ba don komai ba sai dan a daɗe ana yi sai gaskiya. Shakka babu. A bisa wannan dalili muke sanar da ku ma'aikatan gwamnati maza da mata, da ma'aikatan ma'aikatu masu zaman kansu, da 'yan kasuwa manya da matsakaita da ƙanana, da sauran jama'a masu sha'awar siyan fili don ginawa ko siyan gidaje don masu neman zaman haya ko yin kasuwanci ko kuma don yin sadakatu jariya. Muna yi muku albishir da gabatar muku da 'yan halak masu halarci ga kuma amana da yin kyakkyawar rangwame a kasuwancinsu, wato kamfanin hada-hadar gidaje, gina su da cinikayyar filaye da kuma fasaha, wanda aka fi sani da Masala Homes and Development Limited. Domin tabbatar da wannan batu don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke 3 Hadiza House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kano Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Tuma da labarkamu da dawowa. Kada a shafa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za a iya kallon labaran ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Amurka ta sanar da amincewa da sayar da makamai masu linzami guda 3,350, wanda aka tabbatar da cewar za su kuma haɗar da sauran kayayyakin aiki ga Ukraine, na darajar su ta kai dala miliyan 825. Ukraine za ta sayi kayayyakin ne da tallafin kuɗi daga Denmark da Netherlands da Norway, tare kuma da rance daga wato ƙasar Amurka, a cewar hukumar tsaro ta ƙasar Amurka a wata sanarwa da aka fitar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwa.
Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana cewar shugaban kasa Bola Tinubu ya amince da sabon tsarin biyan fansho na har abada ga manyan jami'ai na hukumomi da suke ƙarƙashin ma'aikatar. A wata sanarwa da shugaban sashen hulɗar jama'a na ma'aikatar ya sanya wa hannu a jiya Alhamis, ta bayyana cewa Tunji Ojon ya sanar da wannan ci gaba a taron ministoci na shekarar 2025, wanda kuma ya bayyana cewa sabon tsarin zai shafi jami'an da suka yi ritaya daga mukamin mataimakin kwamanda da kwamanda ko kuma babban kwamanda general.
Za Saurari labarin wasanni.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Liverpool da Manchester City za su kara da Real Madrid, yayin da ƙungiyoyin Liverpool da Manchester wato za su kara kenan a bana a gasar cin kofin zakarun Turai, inda ƙungiyar PSG mai riƙe da kofin ta samu jadawalin da ya haɗa ta da Barcelona da kuma Bayern Munich. Real Madrid da ta Xabi Alonso za su kara da City a gida, sannan kuma ta fuskanci Liverpool a filin Anfield, wanda aka hango zai zama ɗaya daga cikin manyan wasanni na gasar ta bana. Liverpool ta Arne Slot wato kuma za ta kara da Atletico Madrid a gasar da za a fafata. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa Kwankwaso ya musanta jita-jitar ficewa daga jam'iyyar NNPP. INEC ta ce ba gaskiya ba ne zargin da jam'iyyar ADC ke yi akan alƙalmar rijistar masu kaɗa ƙuri'a. Gwamnan jihar Adamawa ya rattaba hannu akan wani hatimi na jihar wajen tafiyar da harkokin gwamnati. A ƙetare an ji yadda Amurka ta amince za ta sayar da makamai masu linzami fiye da dala miliyan 800 ga ƙasar Ukraine. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1, sai Sandra Kaura da ta tsara labaran. Kar magana ma yau na cewa ɗawisu ko ba tsuntsaye naman ka sai sarki. Kamaluddin Muhammad Kirkida zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.